Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna kara wa Allah godiya, Allah da ya halicce mu, ya tabbatar muka zama mutane, muke cikin kuma fiyayyen al'umma, shine al'umman Muhammadun Rasulullah. Amincin Allah ya kara tabbata zuwa ga manzan Allah, wanda yau albarkacin shi muka san gabanmu, muka san bayanmu, muka san damanmu, muka san hagunmu. Alherin Allah ya gaida shi. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga sahabban manzan Allah, ga tabi'ai, khasatan ga manya-manyan shehannanmu irin su Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin, irin su Sheikh Islam wa sa'adatul anam Maulana al-Gawth Alhaji Ibrahim Yas, irin su maulanmu Qutb zaman qamusu shari'ati wal haqiqa Maulana Shehu Abdullahi Ahmadu Mai Kano. Allah ka saka musu da alheri, Allah ka saka musu da dimbin alheri, Allah ka ba mu albarkacinsu. Muna yi wa Allah godiya. Muna wannan wata, wata ta Sha'aban, wata na ƙarshe kenan, za shiga watan Ramadan. Wannan wata ta Sha'aban, idan muka komo kuma wata ta Turawa, muna cikin wata ne wanda ake ce ma wata na April kenan. Shi wannan April, idan za ka koma da shi cikin lissafi, a cikin wata na Larabawa, Rabi'il Awwal aka haifi manzan Allah. Amma ka komo cikin watan Turawa, a cikin watan April aka haifi manzan Allah. Wannan wata ta April yana da girma a wurin mu musulmi. Musulmi, in watan April ya kai, kada ka kuskura wasannin da ake yi na April Fool, kai musulmi baka wannan abin, saboda a cikin wata na April aka haifi manzan Allah. Alherin Allah ya gaida manya-manyan malamai su Baddubun Sidinil Alawi, wanda suke cewa: "Akrim bi shahril ajam Iprila shahril karam, akrim bi ardil haram maulidi khairi mursali." Yana cewa: "Akrim bi yawmin sara 20 wastanara liman hawal fakhara wa gufratan min manzili." Wannan wata ta April ya samu kwana 20 manzan Allah ya zo duniya. Ka koma kuma watan Larabawa, shine Rabi'il Awwalin da muka sani. Yasa musulmi, wasan April Fool ba aikin ka bane. Turawa sun kawo wannan abin saboda me? Sun san a cikin wannan wata aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga yau kuma mutanenmu Nasara suna bakin ciki da wai mutuwan Annabi Isa alaihi salam. Yasa za ka ga yau suna ce mai wai Good Friday kenan. To amma yau Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mu musulmai mun fi kowa sanin Annabi Isa. Kur'anin mu kuma Allah ya ce: "La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi." Kur'ani bata bai zuwa a cikin Kur'ani. Za mu ga Allah ya yi magana Annabi Isa, yake cewa: "Ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru." Allah ke cewa: "Ya kai Annabi Isa, inni mutawaffika." Wannan aya idan ka duba zaka ga Allah na cewa: "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru." Zaka ga wawu uku na nan. Wannan wawun nan ana ce mai wawul atf ne. Wawul atf kuma la yujibu tartiba. Misali, ka ce: "Ja'a Zaidun wa Umaru wa Usman." Zaidu da Umar da Usman sun zo. Zaidu da Umar da Usmanin da suka zo, ba za ka ce Zaidu ya zo farko ba, ba za ka ce Usman ya zo farko ba, ba za ka ce Umar kuma ya zo farko ba. Yasa dukkan su dayansu za ka juya. Haka kuma in an zo wurin fassarar Alkur'ani, kamar yadda Allah ke cewa: "Ya Isa, inni mutawaffika." Annabi Isa bai mutu ba, kamar yadda mutane ke cewa an kashe Annabi Isa alaihi salam. Allah sai ya ce: "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi." Annabi Isa ba an kashe shi bane. Yasa da Allah ke cewa: "Ya Isa, Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Fassaran ayan shine, ya Isa, inni mutahhiruka min alladhina kafaru wa rafi'uka wa mutawaffika. Yanda ayan yake kenan. Ya kai Annabi Isa alaihi salam, ni Ubangiji ni mai salkaka ka ne, ina salkaka ka kan abin da Nasara ke faɗi ma cewa kai diyan Allah ne. Yasa zaka ga Qur'ani ma ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ranar tashin alkiyama Allah zai kira Annabi Isa, Allah ya ce mai, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce ma mutane a doki kai da mahaifiyanka da Ruhul Qudus abin bauta? Annabi Isa sai ya ce, ya kai Ubangiji, subhanak, sarautanka ya salkaka, wallahi ban faɗi musu komi ba. In kuntu qultuhu fakad alimta, in na faɗi to kai Allah ka fi ni sani cewa na faɗi. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke cikin zuciyana, ni ban san abin da ke tare da kai ya kai Ubangiji ba. Yasa ya Isa, inni mutahhiruka min alladhina kafaru, ni mai salkaka ka ne ga dukkan maganan da arna suka faɗi maka ne cewa kai dan Allah ne, ni Allah na salkake ka. Sa'annan wa rafi'uka, bayan na salkake kan, ni ne wanda zai ɗaukaka ka, zan kai ka sama. Bayan na kai ka saman, sannan wa mutawaffika, na saukar da kai duniya. Bayan ka zo duniya ka zamnu ka rayu lokacin, sannan ni Allah in karɓi ranka, Annabi Isa. Isa Annabi Isa ba ya mutu ba ne. Annabi Isa na zamne shi da jama'ansa, sai labari ya zo an zo a kashe Annabi Isa. Sai Annabi Isa ya ce musu, to ya ku mutane na, cikinku wa ke neman a ce ya mutu da ni? Sai wani bawan Allah ya tashi ya ce, ya Nabi Allah, ni na yi imani da kai kuma na yadda a kashe ka tare da ni. Sai manzan Allah ya ce mai, ka zamna. Sai ya zamna. Sai Annabi Isa ya ce ya zamna, sai ya zamna. Annabi Isa ya maimaita wannan tambayan, sai shi yaron ya ɗaga hannu. Annabi Isa ya maimaita, sai ya ɗaga hannu. Sai Annabi Isa ya ce, lalle kai ne wanda za ka yi imani da ni. Annabi Isa ya ce mai, to tun da ka yi imani, to ka fita waje. Lokacin arnan da suka zo su kashe Annabi Isa suna bakin kofan Annabi Isa, inda Annabi Isa yake. Yaron kamin ya fita, sai Allah ya jefa mai kamannin Annabi Isa. Da aka jefa mai kamannin Annabi Isa, yana fitowa sai suka kama shi. Da suka kama shi, sai aka fara bugun shi. Suna bugun shi, yana ce musu, ba ni ne Annabi Isa ba. Lokacin su ma sun ga kamannin Annabi Isa tare da shi. Suna mai wannan abin, yana ce ba ni ne Annabi Isa ba. Suka fito da shi, suka kawo shi cikin kasuwa, ana yawo da shi, suna cewa, wannan kuke cewa wai Annabi Isa yana yi da gawa? Wannan kuke cewa kamar izan yaro bai magana yana yi bari ya yi magana? Wannan kuke cewa izan mutum bai ji ya zama kurma yana yi bari ya yi magana? Wannan karya yake yi, gashi nan mun kama shi muna bugun shi. Kuma alhalin rayuwar Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa sanda ya nuna musu mu'jiza daban-daban. Wata rana yana tafiya, sai iske wani bawan Allah na zamne akan wani kabari yana kuka. Annabi Isa sai ya zo wurin shi ya ce, me ke damunka? Sai ce, wallahi matana ta bar duniya, kuma abin da ke damuna, ita mata nan ga cikin garinmu ga tafi kowa kyau. Ina rashi, ina bacin rai rashin da na yi matana. Sai Annabi Isa ya ce mai, baka barta ta futa? Sai ce, wallahi in na samu a ce tana nan rayu tare da ni da na fi so. Annabi Isa ya ce, kana son? Ya ce eh. Annabi Isa ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya roki Allah. Yana rokan Allah, shikenan ga ta ta fito a cikin kabari. Tana fitowa cikin kabari, Annabi Isa ya tambaye shi, wannan ita ce matankan? Ya ce, wallahi ita ce matana. Annabi Isa ya ce, to kama hannun matanka ku wuce gida. Ya kama hannun matan suna tafiya, sai suka kai ƙarƙashin wani itace. Sai ya ce ma matan kwana ke dokansa, Isa da ta bar su futa ƙarƙashin itacen wani minti kadan, sai su kama hanya su wuce. Sun kai ƙarƙashin itace, sai ya kwanta kan cinyanta. Yana kwance kan cinyanta, sai ga wani bawan Allah kuma ya zo wucewa. Da bawan Allah ya zo wucewa, bawan Allah kuma na da kyau, ya fi mijinta kyau. Da ya ganta sai kira ta ce, "A yaki boyan Allah, me kike yi ƙarƙashin wannan itace?" Sai ta ce, "Ni da mijina ne." Sai ce mata, "Mijinki wannan mummuna kuma yanda nake gani shi wannan dan talaka ne, ba ki bari shi ki zo ki bi ni, ki zo zan baki duniya." Ka san mata kuma inda kuɗi yake a nan mata suke. Mata ba su son wahala, suna son komi ya yi daidai, inda daidai yake su ma sun amince da wannan abin. Da ta ga wannan maganan mutumin, sai ta amince, ta ɗauki kan mijinta ta kwantar da shi, ta kama hanya ta bi bayan wannan samari. Mijin na falkawa yana neman matan shi bai ganta ba. Ya fara tambaya, aka ce ta bi nan. Yana nan sai ya ga ita da wani samari. Sai ya zo ya ce mai, "Bawan Allah, ya ka zo ka doki matana ka wuce da matana?" Ya ce, "A wannan ai yanzu ba ta zama matanka ba, wannan yanzu ta zama farkana ne." Sai bawan Allah ya ce, "A'a, matana ne." Ya zama musu gadama, ana gadama, ana gadama, bata ce komai ba. Sai ga Annabi Isa ya zo wuri. Da ya zo sai shi bawan Allah ya ce, "Alhamdulillah, ina gode ma Allah ga Annabi Isa ya zo, don shi ne wanda ya tada ita." Da Annabi Isa ya zo ya raba fadan, sai ya ce mata, "Ya ki boyan Allah, wannan ne mijinki ko dai wan kike son ki bi ku wuce?" Wallahi sai ta ce ma Annabi Isa, "Mijina tun daga yau ni na tun rabu da mijina, amma ni na gwammace ma wannan samari, na gan zan yi rayuwa, rayuwan da zan yi da shi a duniya ya fi mini rayuwa da rayuwan da zan yi da mijina, saboda na gan ya fi mijina arziki, bayan arziki kuma na gan kamar ya fi mijina kyau." Wurin sai Annabi Isa alaihi salam ya ce, "Ya ki mace da Allah ke cewa mace bata cika daidai ba, yau gaskiya na tabbatar kamar ki baki cika daidai ba. Yau albarkan mijinkin ga Allah ya tada ki." Sai Annabi Isa ya ce mai, "To kai ma abin da ya sa Allah ya kashe ta ne, inda Allah ya bar ta raye da abin ga zai afkuma a cikin rayuwanka ma ka zo ka kashe kanka ne, amma Allah bai son abin ya afkuma a cikin rayuwa, kai ma ka kiya, Allah ya tada ma ita, ga abin da ka gani." Wurin sai Annabi Isa ya ce mata, "To tunda haka ne, yanzu zai miki addu'a Allah ya karɓi ranki ki koma a cikin rami." Annabi Isa yana addu'a, shikenan sai Allah ya karɓi ranta, aka doke ta, aka je aka sa ta a cikin rami. Yasa Annabi Isa ya tada gawaye da dama, amma lokacin da aka zo za a kashe shin, Allah ya doki sifansa ya dora kan wannan yaron. Sai Allah ke cewa, "Wa ma qataluhu," Annabi Isa ba kashe shi ba, "wa ma salabuhu," ba kafa shi kuma ba, "walakin shubbiha lahu," an kamanta Annabi Isa ne da wani dan saurayi, su ma suka zo suka kama shi suka ce wai an kashe Annabi Isa. Yasa zaka ga Kur'ani, mu Kur'ani ya nuna mana, mu Kur'ani ya tabbatar mana, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Annabi Isa zai zo ƙarshen zamani. In ya zo kuma an bisa shi Madina, an bisa shi kusa da ni. Yasa shi Annabi na cewa alherin Allah ya gaida wannan al'umma, al'umman da ni manzan Allah ni ne farko, sannan Annabi Isa shi zai zo ƙarshen zamani. Yasa yan uwa, zancen Annabi Isa, Nasara mu ke da Annabi Isa, mun fi kowa kuma sanin Annabi Isa. Ƙarshen magana na shine zan mayar da wani sako zuwa ga malamin Izala ne wanda ake kiran shi Anas dan Taufiki ne. Ina son kowa a yi ƙoƙari wannan sako, dukkan waɗanda ke duban mu su yi ƙoƙari a bari saƙon ga ya kai gare shi. Abin da yasa nake wanga magana shine, farko, dukkan mutum da idan ka ce maganar Shehu Tijjani za ka yi har ka kafirtar da Shehu Tijjani, wallahi wallahi ka sani rayuwanka bai kyau. An taba samun wani malamin Izala, dan wanmu ne, mu da shi yare mu ɗaya, daga Togo nan. Sabon munkircin shi ya kai kin Shehu Tijjani, ya buɗe bakinsa ya ce wai wallahi abin da shi yake gani, mutum kada ka kuskura Ka je Morocco, ka je ka mutu daga Morocco. Saboda shi sabon inkarin Shehu Tijjani kenan. Idan ka mutu Morocco, shi yana gan kamar kana cikin wutan jahannama. Ba don komai, ji shi, wai saboda Shehu Tijjani. Da karaman Shehu Tijjani dai Musa ya tanka. Yana nan ciwo sai ya kama shi. Da ciwon ya kama shi, sai aka ce ciwon ga ba inda za a duba shi ya warke, sai an kai shi garin Morocco, nan za a duba shi. Aka ɗauke shi aka kai shi Morocco. Ana nan ana jinya shi, cikin jinyan shi Allah bai nufa ya yi yawancin rai ba, a nan sai Allah ya karɓi ran shi. Allah na karɓar ran shi daga Morocco, gawan shi ba iya an kawo gawan Ghana ba, ba iya an kawo gawan Togo ba. A nan Morocco inda ya ce idan mutum ka bar duniya a nan, to kana cikin wutan jahannama, sai Allah ya sa shi ya jefa da cikin wannan wutan jahannama. A nan ya mutu, a nan kuma aka bisa shi. Wannan magana, abin da ya sa nake cewa ina wannan sako zuwa gare shi shine, na farko, yau Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi, Shehu Tijjani yana da almajirai. A cikin almajiran Shehu Tijjani kanana kanana ƙananan da ba su san komai ba, shine mun da muke maganan ganga. Muna wannan magana saboda ya ji ya gani Jawahirul Ma'anin da ya riƙa kan hutuba mimbari, ka riƙa Jawahirul Ma'ani na farko kana yi ma Shehu Tijjani karya kan zancen Salatil Fatihi ya fi Alkur'ani ko bai fi Alkur'ani ba. Dan uwa, da ina kiranka, idan ka iya, inda kake neman duka a hada ni da kai mu zamana kan zancen Jawahirul Ma'ani, ni gani ina magana, na baka goron gayya, to ranan zaka san baka taba sanin alif ma balle bawu ma. Kuma ba fariya nake yi ba, ba ina fariya ba ne, haka maganan take. Ko ina ne kake son, ina kiranka, ko ina kake son ka bari ninga, kamar yadda na ce cikin kanana kanana ƙananan almajiran Shehu Tijjani waɗanda ba su san komai ba, to shine nin da nake maganan ga yau. In dai za ka iya ko ina, wanda kuma ke ji na ake duba na, a yi ƙoƙari a gaya mai kamar ni na ce wannan magana. Ko ina yake son ya bari ni da shi mu zamuna kan zancen Jawahirul Ma'ani. Banda wannan ma, ina bin shi bashin maganganu da yawa da ya ma Shehu Ibrahim na karya da dama, yana nan ajiya. To in Allah ya yarda mu hadu, in ka tabbatar gaskiya kai almajiri ne irin mu, gani na fito, wallahi tallahi ka san kaman baka taba karatu ba, ka san baka san komai ba sam ne, balle ma baka san komai ba ma. Wazin mata shine wazi ne. Ka ɗauko Jawahirul Ma'ani kan hutuban mimbari kana magana wai Shehu Tijjani ya yi zancen Salatul Fatihi a cikin Alkur'ani. Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi ya fi Alkur'ani. Ba inda Shehu Tijjani, tun rayuwar Shehu Tijjani, Shehu Tijjani bai taba buɗe bakinsa ya ce Salatul Fatihi ya fi Alkur'ani ba. Maganan Shehu Tijjani, wani mai karanta salati ma, ba ma Alfatihi lima uglika ba, ba shi ma ba ma, dukkan wani salatin manzan Allah. Shehu Tijjani ya kawo martabansu daban-daban har uku, yana cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani yake maganan wanda ke karatun Alkur'ani da tadabburi, yana karatun Kur'ani kamar yana jin Allah da kansa ke mai karatun. Shehu Tijjani ya ce wannan mutumin nan karantan Alkur'anin shi, a tattara tasbihin duniya kan baki ɗaya, karatun Alkur'ani shi ya fi tasbihin duniya baki ɗaya, in ji Shehu Tijjani. Wanda Shehu Tijjani ya ce in zai yi salati, ya kama salati da kada ya je karanta Alkur'ani, hadisin manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce rubba qari'il Qur'an yaqra'u alqur'ana wal qur'anu yal'anuhu. Za a samu mai karatun Alkur'ani, yana karatun Alkur'ani, amma Alkur'ani na sine mai. Shine me idan ka zama azzalimi, in ka kai inda aya ke cewa la'natullahi ala zalimina, Sinuwa na Allah ya tabbata bisa kan azzalimai. A lokacin in dai kai azzalimi ne, to wannan ayan Kur'ani ya sine maka. Sai Shehu Tijjani ya ce in dai kai azzalimi ne, kai makaryaci ne, matukan za ka karanta Alkur'ani, Kur'ani ya sine maka, ai gwamma ka kama salatin manzan Allah, kai ma Annabi salati. In kai ma Annabi salatin ya fi ma ka je ka karanta Kur'ani, Kur'ani ya sine maka. Maganan da Shehu Tijjani ya yi kenan. A cikin Jawahirul Ma'ani babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ya fi Alkur'ani. A'a, wani mai karanta salati shi ya fi wani mai karatun Alkur'ani. Yanzu barawo na karanta Alkur'ani, azzalimi na karanta Alkur'ani. Wannan azzalimin kuma in ya karanta Kur'anin, ayoyin za ta sine mai. Wanda ke kin iyayensa, in yana karanta ayoyi na kin iyaye nan, ayoyin za ta sine mai. To yanzu da ya yi karatun ko kuwa ya kama salatin manzan Allah, wancikin zai yi? Da Kur'ani ya sine mai da salati, wancikin zai yi? Sai ya je kama salati. Isa mai wannan salatin shi ya fi wanda ke karatun Alkur'ani kuma Kur'ani na sine mai. Maganan da Shehu Tijjani ya yi. To banda ma kai ma mu aje ka gefe, dukkan wani dan Izala ma akan maganan gandin da ya gan shi ma ya sani, to ya yi hankuri ta kowane fanni, ta ko'ina, su bar mu hadu kan wannan magana. Wallahi tallahi, kamar yadda nake rasuwa, za su san kaman ba su san komai a cikin abin da suke yi ba. Za su san suna ma Shehu Tijjani karya ne, kuma Allah Shehu Tijjani sai ya kama su duniya da lahira, sai ya kama su. Yasa kai ƙoƙari, wannan sako zuwa gare ka, Malam Anas dan Taufik, maganan ga zuwa gare ka nake magana. Ka yi ƙoƙari in ka ji sakona ka duba ya za mu yi da wannan saƙon, mu zamana mu tatance mu da kai. A nan za ka ga kamar zattuttukan da kake yin baka san komai ba. Kamar da na ce ni na bin ka bashin Tabsiratul Anam, ka doko littafin Shehu Ibrahim karika, ka ce Shehu Ibrahim na batun bid'a kaza kaza, kai maganganun banza kan Shehu Ibrahim. In ba jahilci da zukanci ba, bid'a ya kasu kashi guda guda har biyar. Muna da bid'atul wajiba, muna da bid'atul manduba, muna da bid'atul mustahabba. Ga sunan, ga sunan duka na nan. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dama sun yi wani bid'an da ba manzan Allah ya sa su ba, amma sun yi. Saidina Umar radiyallahu anhu, sallan da ake yin cikin azumi, ya iske ana sallah ne wanda wan suna sallah, sallan tarawihi. Karshe sai ya kira su ya ce, abinda nake son ku yi ne, ina neman hada ku, nemi limami guda ya saya ya ba ku sallah. Da ya haka ya hada su, waye garin da ya zo sai ga kamar sallan ya yi kyau, an nasu ana sallah. Karshe me ya ce? Sai ya ce, ni'matul bid'atu hadhihi. Ya ce madalla da wannan bid'an da ni Saidina Umar na kirkiro wannan bid'a, madalla da wannan bid'a. To wannan bid'an in an zo za a tattauna nan, za a gane menene bid'atul wajiba, me za an gane menene mustahabba, menene makruha, menene manduba. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya biya muna bukatunmu, abinda muke nema na alheri Allah ya bamu, abinda muke gudu na sharri Allah ya kiyaye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa atubu ilayh.